لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 27 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 7, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin wannan goron sallah kashi na biyu, shine thalath wa sittuna qissa min nihayati zalimin, wanda mun tafi da dama. Yau za mu yi namba na 61, Masra'ul Hajjaj al-Thaqafi, wato ƙarshen rayuwar Hajjaj bin Yusuf ake ce mai al-Thaqafi. Ya shahara, ana magana da shi da yawa, ana magana kan shi saboda gaskiyar magana zamaninsa an samu mushkiloli da yawa, sai dai ba su da daɗi. Kuma da yadda mutum ya yi, wataƙila zai yi abubuwa ba daidai ba, kuma yana da wasu ɓangarori na alkhairin shi, amma dai a zamaninsa gaskiya rashin alkhairin nan ya fi bayyana, kuma an yi maganganu da yawa kan shi. Sai dai fatar da muke, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana gaba ɗaya. Kana al-Hajjaj al-Thaqafi uthmaniyan umawiyan, wato shi yana da ɓangare biyu a lokacin, yana ɓangaren wato din Uthmaniya, sannan ɓangaren Uthman kenan, wajen ɓangaren Uthman kuma Umayya ne, Banu Umayya ne, ɓangaren Umayya. Dan haka yana goyon bayan waɗannan. Duk wasu abu da suka faru, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ta'assubanci ya shiga ciki, an samu matsala sosai. Saboda su Yahudu kullum abin da suke ƙoƙarin su kawo kenan. Idan suka ga ɓangaren addini ba su ci nasara ba, sai su koma ɓangaren ƙabilanci, su haɗa faɗa ta ɓangaren. Ko mu ba gashi nan abubuwan ba gasu ne yanzu suna fama. Yanzu ku duba fa, saboda irin waɗannan abubuwan da suka bullo, yanzu an kai ga duk inda aka ga Bafulatani kawai sai a rufe shi da duka, ba gaira ba dalili, ko ya sani ko bai sani ba. Dama me ake so a yi? Ba shine a haɗa faɗa, a haɗa masifa ba? To in wancan yayi, wancan yayi, shikenan. Kuma na sha gaya muku nan, kuma kun sani, duk ɓangarorin da ake irin waɗannan abubuwan, to akwai ɓangaren mutanen wurin su ma ya akwai su a ciki, ko mutum ɗaya ne kaɗai. To amma da aka haɗa faɗan, aka shiga, aka haɗa, aka shirya gazol fikiri, aka shirya abin da za a shirya, yanzu kam dai an ci nasara kan wannan ɓangaren. Tunda nan Bello nan da ke zuwa nan, da aka gan shi wata rana da alaman Bafulata, ciro shi aka yi a mota. Wani ya ce, da kai kaɗai ne a motar nan, da sai mun yanka ka kawai. Menene dalili? Kai da gani Bafulatani ne. To laifin me ya yi shi? Suka gamu da shi hanyar Zamfara kuma suka fito da shi a mota, kawo kuɗi, aka ce Bafulatani ko, suka kwantar da shi, suka tsatsaga mai jiki da reza. Duk fa wannan Bello, ba kun zai san Bello ba? To Bello ai kwanan nan ya zo. To shi so biyu ana tare shi, har ce mai ne kwanaki, to ka daina barin gashi kawai ka ta yi. To in sun gani ba sa ganewa, da sun gani za su ce da wannan bafula. An fitar da shi da mutane da yawa, suka ce da kai kaɗai ne a motar nan, yanka ka kawai za mu yi, dan da ganin ka Bafulatani ne kai. To shi me yayi in saura sun yi? Sannan na gaya muku, a hanyar Zamfara aka gan shi nan ma, aka ciro shi a mota, kawo kuɗi, aka lalube ba kuɗi, aka ce to kwanta ya ma zane da reza, suka tsatsaga mai hannu, suka tsatsaga mai abu da wuƙa. To ku kalli irin wannan matsalan. To saboda haka abubuwa sun faru a lokacin Hajjaji, shi ma an samu abubuwa da yawa. An kai ga wasu a Kufa da abun nan aka naɗa masu ma gwamna, sai su koro gwamnan masu rena shi. Aka rasa wanda za a naɗa sai Hajjaj. Kaga a wannan lokacin saboda maslaha aka naɗa shi, amma da ya je kuma ya jijjima mutane, wanda wasu ba su san yadda aka yi ba, ko kuma suka ga jima mutanen ya yi yawa, sai suka ce kuma ba, domin a lokacin kuma mutane sun rena ma gwamnati gaba ɗaya. To kun san kuma dai a lokacin Umar dan Khattab aka so a to inda ba da abun nan ne gaba ɗaya 100% ai ba zai sa shi ba. To amma wasu mutanen ba mai maganin su sai irin su. Ba ka ji wani lokaci suna, wani lokaci yan boko sai su riƙa cewa yara a gida in ba kai masu boko ba, su ma sai su yi ma boko. In ba ka nuna masu wani abun, duk inda suke da wayo kai ma ka iya ba, sai su dinga ma wayo, sai ka ga alaman ma suna ganin kai baka ma san abin da kake ba.
Bayan kai ka sa su, kai ka sa su makaranta.
Eh? To kaji ma kenan, ba kuma kai kasa su ko? To ai suna wuce wanda ya sa sun. To no, A wani lokaci za su yi abu, ka zo kai wasu magana su ce baba kenan. In ka ji baba kenan, me kenan? Na? To, ko su ce mama kenan. Da magana ta magana sai mama kenan. Me kenan? An girmama mama? To. Saboda haka shi dai yamilu ilaihim mailan aziman, yana karkata a ɓangaren Banu Umayya, bar karkata mai ƙarfi. Wayara anna khilafahum kufrun, yana ganin ma duk wanda ya saba ma ra'ayinsu to ya ma kafirta. Saboda haka ya jima mutane sosai. Kun ga an ce lokacin da aka turo shi, yana nan yana jin har cikin littattafan adab ma sun kawo da suka yi maganan shi, aka ce sadda aka turo shi Kufa ne, yana jin ko Basra, da aka turo shi suna koran gwamnoni, duk wanda ya zo su yi mai izgili su kore shi. Da ya zo kawai yana kan jaki sai ya ce a wuce masa. Na ban ji ba. Suka kora koran mutane ba, suka ji. To shi Sa'ad din ba shi suka fara mai izgili ba. Ya ce tun da Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Ku dubi fa Sa'ad bin Abi Waqqas barde ne fa, har ce mai ake batsalul Qadisiyya, amma shi suka fara tuhuma da cewa matsoraci ne, wai bai ma fita yaƙi, shi in an zo rabo bai rabo ba. Mun karanta da ku nan ba. Saboda haka mutane fa ba mai iya masu sai Allah. Kai dai ka yi abin da za ka iya yi gwargwadon hali, sauran ka ban ma Allah. Ka iya ƙoƙarinka, ka yi daidai, amma fa za a je lahira duka. Saboda haka Sa'ad bin Abi Waqqas, ku kalli irin matsayin ku kalli irin abin da yayi, shi ya kafa maganin. Amma daga ƙarshe suka je suka tume shi, suka ce baya yin adalci, baya fita yaƙi, bai jin tsoro. Gashi dai suka yi maganganu na suka ce gashi matsoraci, suka tuhume shi da tsoro ma. To bai iya sallah ba kuma, suka ce bai iya sallah ba, baya ruku so, baya sallah sosai. Umar ya tambaye shi, ya kake masa sallah ne? Ya ce to ni dai ina rantsuwa da wanda ya aiko annabi da gaskiya, sallar da na gani wajen manzon Allah ita nake masu. Ya ce shi ne tsammani na da kai ya dan uwana, na san ba ta ce to amma sun ce baka iya sallah ba. To kaji fa sallah ba iya ba, wane ne ba iya ba. To kuma ɗabi'an mutane kenan, kullum mutane su ba wai masu ginawa ne, abin da suke ƙoƙari su rusa. Wallahi idan ina karanta muku abin da muke gani ta dalilin karatun nan da muke yi, wani lokaci mutum sai ya ji kamar ya daina kwata-kwata, ya je ya zaman shi, shi ya yi ta kanshi. Tunda mutum ya ƙi ya fito shi, ka zo mu yi tare, kai ma buɗe mu yi ta yi, so muke yi kowa ya gane. To amma wani shi kullum jira yake mu yi ya rusa. Idan muka yi ya bi karatun nan gaba ɗaya ya ce ba komai a ciki, ya ce hadisan masu rauni ne, ya ce wane, mun rasa ma abin da za mu karanta. Ka ɗauko littafin bayan Allah suna raye, ka je ka karanta wa mutane iya abin nan. Kuma da ma a ce cewa ake ba mu gane abin da suke nufi ba, ka gada da sauƙi ma sai mu ƙoƙari mu ce to Allah ya za mu gane me suke nufi ko. To amma wani sai ka gama gaba ɗaya ce maganan nan bata ma inganta ba gaba ɗaya. To sai ka rasa da kai yake faɗa koko da mai littafin oho. Mu kuma ba ma karatu sai da littafi. Sai wani abin sai ka ga wani lokaci wani ya zo ya ce kamar to amma fa ba za a bi ma mutane ba gaskiya. Saboda wani abin sai mun yi din wasu sun rurrusa, wasu kuma sai su ce su kuma ya amfane su. Kun ga da ai mun yi shiru, ai mun yi magana ko daga sako. Ya kamata ku fahimci da muka ce kwanaki guda goma goma so uku magabata ba sa wasa da su. Muka yi magana akan 10 na ƙarshen Ramadan, muka yi magana akan 10 na Zulhijja. Ai za ku so ku ji kuma mun ce 10 na Muharram. Su kuma za mu ce akai mun shiru bayan mun ce goma goma ba a wasa da su. To da na ce kawai ƙyale su. To amma wani da ya fara huro wuta har da littattafan ya turo ga littafi dan Allah. Na ce kai abun nan aiki yake zama mana mu yi ka rasa wanda za ka ɗauka. Shi karatun da za ka yi gaba za ka ɗauka ko kallon abin da mutane ke maka na raddi za ka kalla. Ya ce shi dai da Allah a ƙyale su, shi dai ai ba su dai abin nan ba. To shi yasa kawai mu ƙyale mutane kawai mu yi abin da za mu iya yi. Ka je kai ta rudusawa, kai ta rudusawa, kai ta rusa, in ma ka rushe shi gaba ɗaya shi kenan. To amma da ya zo wurin sai mutanen nan daga lokacin Sa'ad bin Abi Waqqas duk wanda aka naɗa masa sun kore su zo su yi mai izgili, su yi mai maganganun banza, su yi mai dole ya gudu ya koma ya ce ba zai iya ba. Umar dan Khattab ya ce to ba wanda zai daidai da mutanen nan ko sai Hajjaji. Bari a naɗa shi. Aka naɗa shi a matsayin gwamna. Ya taho ya zo da jaki ma ya iso garin. Suka ce gwamna bisa jaki, inna lillahi, gwamna gaba ɗaya a bisa jaki. Da ya ji haka sai ya wuce masallacin garin na Juma'a. Ya shiga masallaci ranar Juma'a zai ya hau mimbari zai fara huɗuba, suka fara dariya. Ya ce kai, ya hau kan mimbari suka yi ta hayaniya, su ma saurara ya magana. Gwamna a bisa jaki, Wannan wani irin gwamna ne? Gwamna anya ma gwamnan nan ya iya larabci? Ya ma bai ma kama da balarabe ba, bai kama da wanda zai iya magana ba. Sai kawai ya zare takobin shi, ya fito da takardar huɗuba a cikin abun nan ɗin, dama ya sa ta a kube wadda zai kuben takobin. Ya kalli wasu 'yan yara ƙanana ya ce, cikin ku hal akwai wanda ya iya karatu cikin ku? Aka ce a'a. Ya ce taso kai karanta huɗuban, ni kuma ina tsaye. Ya zaɓo ɗan yaro ya ce karanta masu huɗubar su ji ko suna ganiya ko ba sa ganiya, ni kuma duk wanda ya dariya in yanke wuyan shi, uwar shi ta haifi wani. Karanta masu. Ce a gwamna bai iya karatu da rubutu ba. Ya ce bai, ya ce dama zuwa ne. So suka ce gwamna ka na yawwa barakallahu fi yawwa gaji. Kujuwala bukari yana tuna wani yadda cewa yadda zan baro Madina takobi biyu aka bani, na taho da shi daga wurin Amirul Mu'minina, na mutunci da na rashin mutunci. To na mutuncin ya faɗi a hanya, yanzu na rashin mutuncin na zo da shi nan. Don haka duk wanda ya zan mai, ya ce na samu labari cewa kuna fyaɗe, kuna zuwa makabarta ku tono mutum ya mutu, ku tono lifafarsa, duk laifin ku naji. Ya ce to wallahi daga yau idan aka yi zina a gidanku, ɗanka ya yi ko ɗiyarka ta yi, duk za mu rufe ku da rai, ku duka 'yan gidan. Za a je a tona rami a makabarta a rufe ku da rai. Idan kuma ka bari wani naka ko kusa da kai ya je makabarta ya tono lifafar wani, to dukkan ku za a haɗa ku da gawan nan a rufe ku a makabarta da rai. Kun ji daga inda aka faru. Saboda haka kafin shekara ɗaya garin ya yi lif, an ce kai an kawo su mahaukacin gwamna. Wani lokaci wasu mutanen sai da wani mutumin a tsaya nan. Wala kuma kai kasa inda za ka kai shi, ka je ka kai shi wani wuri, kai bakinka aka ji ko mutuwar sarki bakinka. Allah guburo in aka yi ka faɗi, kai ka faɗi na. Amma wallahi wasu mutanen wani lokaci sai da wani irin mutum, sai da wani mutumin, wasu mutanen sai da wani irin wani mutum. In ba ka ba, baya da za ka yi da su, sai ka jima wasu tukun. Ba da za a kai mukami kuma baka jima wasu baka ce za ka ci nasara ba, a'a ba za ka ci nasara ba, sai ka jima wasu, wasu hissan wa ma'anan. Wani za ka ɗaukai ne ka kai shi wani wuri can ka aje, sai bayan ka gama ka dawo da shi. Wani za ka kai shi inda ba zai dawo ba ne ma, in ba ka ba zai bari a yi ba, rusawa zai yi, don wani zai zama maka kadangaren bakin tulu. To shi yasa mai siyasar shari'a ya ce haka za ka kalla, akwai wanda za ka yi mai idam hissan, akwai wanda za ka yi mai idam ma'anawi, akwai inda za ka yi mai wani za ka yi masa tausasawa ita ma hissan wa ma'anan. Wani in ka gane kuɗi yake so sai ka damtsi kuɗin kawai ka miƙa mai ka ce je kai ta ci kawai baka kai aiki. Haka ne ya zama kadangaren bakin tulu. Ka bar shi ya shiga ya ɓata ruwa, ka kai mai duka ya fasa tulu, a fasa tulun, to ya za ka yi da shi? Sai ka tsaya ga me za a yi. Idan ka ga cewa kuɗi za a bashi, sai ka ɗau kuɗi ka bashi yadda zai ci sosai. Sannan bayan haka nan in yayi magana ka ce za mu turo masu bincike. Mu ga yadda kai da kuɗin da muka baka. Daga nan zai ci gaba da magana. Wani shi kuma idan ka ga ba zai yiwu ba, mulki yake so, sai ka samu wani wuri, a strategy, ba aikin kake so ba, so kake ka mai da shi mashagul, sai ka ɗau wurin ka bashi ka ce riƙe mana nan. To aikin da ka bashi ma ya isa, kwana zai riƙa bai bacci saboda masifar da ka bashi. Yaushe ya gama aikin shi balle ya zo ya gana ka haye magana. Sai ka bashi katon aiki mai ƙarfi wanda zai kwana yana baya bacci, kuma duk wata ɗaya ka ce ba da report. Duk bayan wata ka ce muna son report mu ga yadda aka yi. Malami in tsaya iya nan ko kada a tsaya iya nan. To wani haka za ka yi mai, in ka gano yadda za a yi bayan rabo, yana da jama'a, yana da, in ka taɓa shi sai ku tsaya warware rikicin taɓa shi har lokacin ya ƙare. To me za ka yi? Sai ka bashi mukami, amma ka nemi wani wuri mai ƙarfi da za ka bashi, ka ce riƙe mamu nan, ya kwana aiki, ya wuni aiki, ya kwana aiki, kuma ka ce duk wata sai ya ba da report game da yadda aka yi. Na? Har ya koyi sa wando. Yawa.
Wala haka za ka yi. Wanda ko kaga in ka bashi kuɗi zai ci gaba da tsatsaga, ya ci gaba da tsatsaga, ya ci gaba da tsatsaga, sai kaga ya cika kundun shi ma'anawi, sai ka ce muna so mu turo auditors su zo su yi mana auditing mu ga yadda aka yi da kuɗin nan da aka bayar. Kaga wani da aka taɓa mai haka ba sai fara kuka ba, ya tafi ta ya faɗi yana kuka, dan Allah, dan Allah, kuɗin an ba shi miliyoyi kawai an rasa yadda ya rasa yadda suka da aka yi tafi can ba wando. Dan Allah ayi haƙuri, ya ce za mu turo masu bincike mu ji yadda kai da ya ce dan Allah. To kai an baka ɗan wuri ka riƙe, mu kana ta zagin mu ka ce mun riƙe ƙasa mun yi ba daidai ba, kai an baka ɗan wani cikin cokali ko ɗaya cikin 100 ba a baka ba ka riƙe, kuma yanzu ka ce ka abinci ka kai kuma kana ci a bincike mu, za mu turo su. Ya ce dan Allah ranka ya daɗe. Daga na ka ce to shi ba ni ƙara magana, nan zan faɗi, nan zan tsaya, ka kuce ka su riƙa ca ina na jiyo. Sau da haka Hajjaj an ba shi wannan matsayi babba, mutanen nan saboda haka to wasu ba kai tsaye ne suka yi faɗa da Hajjaj ba, amma mutane ne suka sa suka yi faɗa, domin wani ya yi ba daidai ba, Hajjaj zai ji mai sai je ya liƙe jikin kafar wani da aka sani bawan Allah ne, mutumin kirki ne, shi kuma Hajjaj in ya zo sai haɗa su duka, ya ce ai goyon bayan mai laifi shi ma laifi ne, don haka kaga ai kai tsaye ba shi laifi ba, amma dalilin wancan abun neman alfarma. To kuma waɗanda suke da matsayi irin wancan lokacin manyan malamai ne jigajigai, ba dole ne sai ka zama na kirki sannan su taimake ka ba, za su ga cewa ai aka cancanta su taimake ka. Ku kalli Imamu Shafi, ba nan muka yi magana ba, mai shan giya ke zama kusa da gidan shi ya dinga mai ihu ya hana shi ma bacci da daddare, amma da gwamnati ta kama shi, 'yan sanda suka kama shi, kwana 3 ya ji bai ji shi ba, yana ihu, bai ji shi yana damun su ba. Ya ce kai makwabci na kwana 3 kenan, da kullum da daddare sai ya hana mu bacci, amma kwana 3 ban ji shi ba. Aka ce ya imam, ai an kama shi ne ya je ya shawo giya shi yana tambele bisa hanya. Inda mai tambele? Dan Borno mai tambele? Chairman, Mr. Chairman, chairman ya yi bacci ma shi. Chairman ina wani chairman ya riga an ma cire shi daga chairman din yau. Wani chairman mai bacci? Chairman din bacci? Eh, chairman. Menene tambele?
Yawon banza.
Shi da tambele, shi da tambele. Ka tambayi makwabcin ka gama, wai kai ga ka kusa da shi kullun tare fa kuke. Wannan Hausa wurin shi ne ji, kai ba ka tambaye shi, ka riƙa tambaye shi ba ne na gama. Yana ce ba menene kaza, kullun kuna tare, ka tambaye shi ya gama yanzu. Ko baka yadda ba? Malam Sani daɗi kuke bashi yana ta ci, kun ga ana ta magana yana ta cin wani abu. Wa ke bashi abun nan ne? To yau baka ci dabino ba? To daga haka na tan dan baki. Yawan banza kenan. To shi yasa ya faɗi ya ce yawan banza a Sokoto. Malam a bani so ya zan yi magana to in ka ban goro. An ce da gaskiya gaskiya amsa ka kenan, su a wai a wajen ku Sokoto in kuka ce tambele to yawan banza kenan. Ko? To nan din ma kusan haka ne. Amma dai abin da ya sa shi nan suke ce mai su suna ganin wanda ke aka ce yana sai ya sha giya tukun, ya hada yana tafiya yana rangaji yana yawan banza, amma a buge kuma. Yana eh? Yana hada. Wala wani ya ce a ƙara wa abin ƙarfi, wai yana hada hanya. Yere yere. To saboda haka kaga ya ce to gaskiya bin ban makwabcinmu yana cikin wannan hali, mu zo mu abin nan ɗin shi, ya kamata mu je mu nemo alfarma a sako shi. Ya tafi belin shi, shi khalifa ya ce aba imam, saboda irin wanda ya iskan garin ma sai ka zo da kanka, ai da aikowa ma kai da an ƙyale shi. Ya ce a'a, yana da hakkin maƙwabtaka wurina, ya kamata ni ne zan zo da kaina. Aka ce an baka belin shi, ya tafi da shi. Bayan ya tafi da shi, shi kuma ya ta kuka, ya ce yanzu irin shi ne har imam zai ba abin da yake yi da saboda shi ya zo ya cece shi a yadda yake wannan shegantakan, to da yana kirki ba. Sannan bayan nan kuma ya ga wani kirkin, aka ce to yanzu an kulle shi wajen kwana 3. Ya ce ai ko kwana 3 nan mutumin da ke fita ya nemo, sai ya fita ya nemo abin da za a ci a gidan shi, kaga yanzu kenan kwana 3 ba a kai komi gidan ba. Don haka a lissafa a matsayinsa ana ganin a cikin kwana 3 nawa ya kamata ya samu inda ya fita. Ku ji fa Malam Aminu, aka yi lissafin abin da ya kamata ya nemo inda ya fita wajen sana'a, ya ce a ɗiba a biya shi waɗannan kuɗin da aka tsare shi, a ba shi saboda ya ciyar da iyalinsa. To su iyalin sun sha wahala saboda shi. Daga nan ya koma ya ta kuka, ya ce ya bari, ya ce har abada baya ƙara yin wannan sakarcin da yake, domin Da na kirki ne shi, to da yaya a wannan halin ga abin da imam ya nuna mai na karamci, to yaya da abin nan ne ya zo zama mutumin kirki. Saboda haka hanyar da'awa tana da yawa. To shi dai Hajjaj ya zo ya tarar da mutanen nan suna da matsaloli, shi kuma bai ɗaga masu kafa ba, ya jijji masu. Wannan shi yasa kuka ga a tarihin musulunci gaskiya da wahala kaga wanda ya zo ya faɗi Hajjaj a matsayin ya kyauta, domin an yi abubuwa dai. Ala yati halin ba hukunci za mu yi masa ba dai, mu daure mu ɗan ji. Kuma gashi kun ga har an sanya shi a cikin nan dai, a cikin wannan kisoshin waɗanda aka sa su a wannan babi na sun yi zalunci. Gashi nan wa yara wannan anna khilafahum ay kufrun wa yastahillu bidhalika ad-dima, ta dalilin wannan ya halartar da jinainin mutane. Wala ta'khudhuhu fi dhalika lawmata la'im, kuma a wannan in yana yi ba ruwan shi da zargin mai zargi, shi duk abin da ya tasan mai ba ruwan shi, an yadda haka ne ko ba haka ba. Wani Hisham bin Hassan ya ce ahsu, ya ce sun ruwaito sun lissafo ma qatalal Hajjaj sibran, abun waɗanda Hajjaj ya kashe ba ta hanya a hana su abinci a hana su ruwa, shine sibran, wanda za a ɗaure a tsare a ce ka a bashi abinci ka a bashi ruwa har sai ya mutu. Ya kai balaga 120,000, ya kai mutum sama da 120,000. Kun gani shi yasa ba daɗi tarihin shi, mutum sama da 120,000 wanda ya kakkashe su. To sai dai kuma ya suka yi. Wa qala al-imam adh-dhahabi fi tarjamatihi, Imam adh-dhahabi yayi magana a cikin tarjama da yake ba da tarihin Hajjaj, ya ce kana zaluman jabbaran nasabiyan ko nasibiyan ko, sannan khabithan saffakan liddima. Yace kai mutum ne dai azzalumi ne shi, jabbaran ne mai kama karya, nasibiyan, sannan mutum ne ma nasib nawasib wanda su suna abin nan, wasu masu bauta dai wanda ba su yi bautar Allah ba, suna da matsala wajen abin nan ɗinsu. Khabithan mugu ne shi na?
Ba za a ɗauki na wasu ba wanda suke jidali da gidan Sayyidina Ali.
Eh na Eh haka din ne. Eh, firka ce su ma. Firka ce ta nawasib. Akwai firkan nawasib wanda suka to amma su asalin kalmar nawasib, ai asalin ta kalmar yan shi'a ne suke ba Ahlus sunna abin, amma asalin nawasib wanda suke faɗa da Ahlul Baiti ne, suna kirgima da su, suka fito suka yi wata ƙungiyar su kuma ta daban. Kamar yanzu yadda za ku gani a yanzu idan aka zo wannan goma na Muharram, shi yasa ma yake da muhimmanci mu karanta wani abu akan shi, domin ai mutane sun kasu kashi kashi ne idan Muharram ya zo. Yan shi'a su yanzu daga 1 ga wata sun kama bakin ciki kenan, suna sa baƙaƙen kaya. Shi yasa ma muka ce kowa idan 1 ga wata ya yi kiyayi baƙaƙen kaya, ko baƙar hula ce ka daina sawa. Kana da baƙaƙen kayan ka ɓoye su sai bayan 28 ga watan Safar ya ƙare, sai bayan ka dai ka ce dai kawai sai an shiga cikin wannan Rabiul Awwal. In ba haka nan ba, duk sadda ka je ka sa waɗannan kayan baƙaƙe ko baƙin wando ko baƙar hula ko wani abun nan, daidai da mutane ko ba su ji. Domin wani sai ma an gaya mai ni da na faɗin nan sai gan shi ya zo ne ya yi gungurun da baƙaƙen kaya, kai ka ce ba a gaya mai ba ko bai ji ba. Kuma kayan nan inda mutum su kaɗai yake da su, kaga sai ya ce larura ce ta ja mai, amma kaɗan ne ba mai kaya kala ɗaya nan wurin. In kuma akwai ya gaya mana kafin ranar mu ɗinko mai wasu. Eh, ɗan Borno ko kai ne? Kai kan ai mun ma sani. To in ka san kaya ɗaya gare ka kuma baƙi shi kaɗai, to shikenan sai ka zo ka ce gaskiya kai baka da kayan da zaka canza in lokacin nan yayi sai baƙi. To shikenan sai a baka baƙin. Ko mata da za su yi ta sa hijabi, in baƙi kaɗai gare ki to, amma dai in kina da wani kala ki kiyayi sa shi kawai da an shiga cikin 1 ga Muharram. Domin na ka zai ɗinka masa baƙin hijabi ma ko ka gani ka ma huta. Ta shi iyalin shi kwata-kwata ma daina ɗinka masa baƙin hijabi saboda wannan matsalar. Saboda su 'yan shi'a in dai za su ga wani abu guda ɗaya ka yi daidai da su, to in sun tashi lissafi fa haka za su ba da report ce duk wanda kuka gani da sifan nan ku auna ku gani, duk in an samu wuri duk wanda kuka gani da sifa iri ta kaza namu ne, da'awa ta yi kyau. Kuma bayan yanzu ma gashi na ƙasa an ɗauki wani gungumen shi'a an ba shi mukami yana ta kafa shi'an mu ba mu ma damu ba. Baya yi ma kowa komi, bai taimakon kowa, bai ba da wani aiki ko alfarma in ba ɗan shi'a ba. Ya shi kaɗai yake taimako. Kuma an ba shi ya ci huɗu farko, ya ƙara cin huɗu ta biyu, ba mu ma san yayin da zai tsaya ba. To saboda haka mu ba mu damu da abu ba. Su ko dare da rana aiki suke, ko zaɓe za a yi sai sun je wurin shi, sun na za mu bi, ya za mu yi mu, Ya gaya masa yadda yake so. Na san za ku ce ban ma san yadda aka yi ba. To saboda haka abin yake. To kuma wasu su kuma su ce to su kuma gaba ɗaya abin da za su yi su kuma murna, su ma sun saba. Wasu har suka ce in sun je can sun kai 10, sun yi azumin 9, sun yi 10, sai su yi cika ciki, sai su ƙara murna. To su ma sun saba kuma. A yanke yanke, a kashe abu, a yanka abinci, a ce a yi ci, sai mutum ya ci abinci har sai an ture shi. Wannan shi ma al'ada ce, ba musulunci ba ne. To ya za mu yi? Shi ne muke so mu ga abin da za a yi cikin Muharram ɗin, mu gani mu karanta da kanmu. Wataƙila daga gobe ko jibi sai mun gama wannan tukun. Da ba mu niyyar mai yi ba ma gaskiya. To amma dai yanzu muna nan muna neman yadda za a yi. Mun ga buga littafin ba zai yi ba, amma dai wataƙila za a yi ko photocopy ne a ga abin da za a iya ba mutane. Za ku iya saye, ba ba da ba, an daina ba da, amma yanzu kowa ya kawo kuɗi shi, kowa ya kawo kuɗi shi, kowa ya kawo. Da zan ce za a ba da ne, ina ya yi yawa, shafi 20 ba za a ba da kyauta ba. Wannan yawan mutanen in an kyauta za a ba da, in an yi littafi aka ce zai za a yi, za a ga 300 ko 400 ya isa. In ka ce kyauta sai 1000 sun ƙare. Ka gani? To wannan ya nuna wasu ba su saye. Da sadda muke buga littafi farko farko muna can kan markaz 2000 fa ake buga. Aka komo aka dawo 1000, aka dawo 500, yanzu 400, 500 ake buga saboda ɗayan kawai 100. Akwai bawan Allah da kullum an buga sai an aje mai kwafi 100 ya kai je rarraba wa mutane, ya kai garinsu, ya kai wurare da yawa. Sun ma saba mutanen da an ɗauki lokaci su ce littafi. To shine sai a buga 500, shi a cire mai kwafi 100, su kuma mutane su zo su ta fama da 400. Wani sai ya kusa ƙariya yake saye. Yanzu wannan littafin da ya kusa ƙariya ba kaji ana ta nema ba? To har nawa muka ƙara, sai da muka samu wasu daga wani wuri aka ƙara kawowa, amma duk da haka bai isa ba. To su mutane abin da wai su kai wani wai zai ce wai wani irin karatu ne kullum littafin da za a karanta daban. To sai mu ta maimaita ɗaya, an karanta daga farko an gama, me ake buƙata a yi? To yau zai ce wai shi kullum, wai kullum sai an wai shi matsalar shi da nan wurin kullum da ka ɗauki lokaci sai ka zo ka tar da littafin da ake an gama an sa wani. To ya za a yi? In ka daina zuwa mai tsayen wurin sai ka damu maimaita? Na? Abu ɗaya ko? To ga yawa da shi ɗan Borno.
Kai zan gawa shawara in an gama wannan, kaga yanzu wannan littafin ta hada mu duka wuri ɗaya.
Eh. Na?
Wannan littafin ya hada mu duka wuri ɗaya.
Eh. Eh.
Mai jana'iz, mai tauhidi, mai salati duka.
Eh.
Mun haɗu akan wannan. Yana da kyau kuma nan gaba a samu mai guda sa kowa ya zo.
Eh.
Kaga zaman sun juna mun zama bar kowa ya san da wannan. Amma yau sai canja. Wasu ba za su ba. Ni kaina wani lokaci. Saboda haka kaga hada tun da aka faɗa sallah kwana biyu ne kuma saboda wannan littafi.
To, saboda haka a riƙa yin wanda zai haɗa wuta ne kullum.
In ban zauna ba ma kuma kamar ban yi komai ba.
Kamar gida.
Duba dai a samu littafi ɗaya kowa kasuwa masu ma'aikatan kasuwa masu littafi ɗaya.
Bai haɗa kowa? Ta.
Kwana 3 za mu yi, wata ɗaya za mu yi, dai ni wannan shawara ne.
To Allah ya taimake mu. Kamar gida. To mu tafi dai yanzu ga wannan labuji kada dare wani mu gaba shi washi ko gashi muna so mu gama littafi a zo ayi wani ai abu kada Muharram ɗin ya shigo sai bayan mun wuce Muharram ɗin mu ji abin da ya kamata a yi. To gashi nan dai. Saboda haka shi dai wannan mu daina ma dogon sharhi kawai a kai shi, tunda abin da ake faɗi ba abu gaskiya ba su da daɗi. Saboda haka shi wannan nasibiyan shi dan abin nan ne, yana kiyayya da mutanen gidan Albaiti ne shi nawasib suke ce masu. Khabithan saffakan liddima, mai yawan zubar da jini. Ya ce wa qad suktu min su'i siratihi fi tarihil khabir, ya ce na kawo maku daga cikin miyagun tarihinsa, labarin rayuwarsa a tarihi na babban shi Imam Zahabi yake faɗi ya kawo. Wa hisarihi ibn Zubair fil Ka'aba, da yadda ya tsare dan Ibn Zubair a cikin Ka'aba, wa ramyihi iyaha bil manajik bil manjik, da yadda ya dinga harbin Ka'aba da igwa igwa, kama a ce da igwa da majaujawa ya dinga sa ana ta sakin bama bamai ana sakan ma Ka'aba a wancan lokacin. Wa idlalihi li alal aramaini, da yanda ya wulaƙanta waɗanda suke Makka da Madina, ya kirena su, ya ki masu abin nan ba.
Wa ta'khirihi lis-salawati ila an ista'salahu Allah, da yanda yake jinkirta salloli a ƙi saboda abun nan din shi, har dai sadda Allah ya tumbuke shi. Fa nisbuhu ay binaku ya ce fa nasubbuhu wala nuhibbuhu, dan haka muna zagin shi, ba ma son shi mu kam gaskiya. Bal nubghiduhu fillah, muna jin haushin shi saboda Allah. Fa inna dhalika min awthaqi ural iman, kuma wannan yana daga cikin mafi ƙarfin wato igiyan hannun abin nan din imani, cewa ka ƙi mutum saboda Allah. Su suna ƙin shi saboda gaskiya yayi abubuwa. Yana nan cikin Siyar A'lamin Nubala na shi malamin. Wa qala Umar bin Abdul Aziz, laula takhabathat ne law wannan takhabathat al umam faja'at kullu ummatin bi khabithiha. Subhanallah. Yace da za a ce al'umma su lalace, su yi mummunan abubuwa, a ce kowace al'umma ta zo da nata wanda ya fi munanawa a cikin al'umman nan. Waje ina bil Hajjaj, mu kuma ka zo da Hajjaj mu kadai, laghalabnahum, da mun rinjaye su. Subhanallah. Cika da mutanen duniya ko waɗanne za a ce su zo da mugun su, su zo da wanda ya ba daidai ba, wannan su kawo nasu, wannan su kawo nasu, a tara. Mu ba mu kawo kowa ba sai Hajjaj muka kawo. Ya ce da duk mun rinjaye su. Allah ya sauƙaƙe. Qala lahu Asma bint Abi Bakr lamma dakhala alaiha ba'da qatl ibniha Abdullah bin Zubair. Asma bint Abi Bakr ta ce mai bayan da ya kashe ɗanta Abdullah bin Zubair, kun san da yanda ya faru, wanda ita ta ce mai gashi gashi, ya ce Hajjaj ya kama ni ga abin da zai faru. Ta ce ka tafi kawai, in dai gaskiya kake yi ka je, akuya ba ta jin zafin fiɗa bayan an yanka ta, ka je kawai. So ya zo ko ya kashe shi din. Wa qala laha inna ibniki alhada fi hadha albayt, yace danki yayi jayayya game da wannan daki. Wa inna Allaha adhaqahu min adhabin alim wa fa'ala, tace Allah ya ɗanɗana masa azaba mai tsanani kuma yayi haka din, gashi nan ya faɗi mata ita abin da ya ce mata kenan. Fa qalat kadhabta, tace ƙarya ne, kana barran bi walidayhi, ni kan ɗana yana da shaida a wurina saboda mai biyayya ne ga mahaifansa, bai yiwuwa ko mai biyayya ga mahaifansa ya wulaƙanta. Ku daure ku gane maganar nan, kullum muna maimaita ta miraran wa tikraran. Wallahi mutum ya yi iyayensa biyayya iya gwargwadon wadda bata saba ma shari'a ba, ka yi ka kyautata masu, kai iya abin da za ka iya masu. Bayan haka nan ka riƙa bin su kuma da magana mai kyau, in ba sa raye ka bi su da addu'a, ko da yaushe ka dinga yi masu addu'a. Wannan shine babban abun nan. Kun ga dai wannan da aka zo ta ce ita ɗanta ta san ko wane ne shi, ya kasance mai biyayya ga mahaifansa, sannan kuma sawwaman qawwaman, ga yawan sallah ga yawan azumi, sannan a ce masa wani ya ɗanɗana azaba. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ce, yakhruju min Thaqif rajulani mubirun wa kadhab. Mutane guda biyu za su fito daga kabilan Thaqif, wanda yake mubir mai yawan zubar da jini da kuma makaryaci, shine mubir, wanda shi ba ruwan shi kawai dirka kasa abin nan ba. Fa amma al-kadhab fa ibn Abi Ubayd, shi kadhab shine wannan ibn Abi Ubayd ta'ni al-Mukhtar, wanda yazo ce shi ma annabi ne ko yayi ƙarya. Wa amma al-mubir, wanda ke halatar da zubar da jini, ai ta ƙaryar zubar da jini kuma, fa anta, kai ne. Khataba al-Hajjaj yawman, shi Hajjaj yayi khutuba wata rana, fa qala ayyuhan nas, yace ma mutane, as-sabru an maharimillahi aysaru min as-sabri min adhabillah. Yace kun ga haƙuri akan abun da Allah ya haramta, ku dage ku cije, in dai Allah ya ce ku yi wannan kaza haram ne, ku dage, shi ya fi maku sauƙi akan azaba Allah. Kun ga huɗu ba ce sosai ko? Faqama ilaihi rajulun, yana faɗin haka wani mutum ya tashi, faqala lahu, wai haka ya Hajjaj, yace kai tonka, ma asfaqu wajhaka, mi ya kai rashin mutuncin fuskan kai da ka zubar da mutuncin fuskarka ta kamai da ta arha ba daraja. Wa aqalla haya'aka, mi ya kai ƙarancin kunyanka, taf'alu ma taf'al wa taqulu mithla hadha al-kalam, kana yin abin da kake aikata sannan kake faɗin wannan magana, yanzu kai ma ka san wannan maganan dama. Khifta wa dalla sa'ayuka, yace ka ko tabi kai asara ayyukanka. Fa qala lil huras, ya ko ce masu gadi, yace khudhuhu, ku damke shi ku kama shi. Falamma faraga min khutbatihi, yayin da ya gama hudubarsa, qala lahu, Mallazi jarra'aka alayya, menene ya baka ƙarfin gwiwa har kai man irin wannan magana ta rashin mutunci? Faqala, shi kuma ya ce, wai haka ya Hajjaj, kai tonka, anta tashtari wa ala Allah wala ashtari wa ana alayka. Kai kana ma Allah taka haye, kai kuru, ka faɗi abin da ka ga dama game da abin da ya shafi Allah, sannan kuma ni ba zan ma ba, har kana mamaki yadda aka yi ma. Kai fa bawa ne, ni ma bawa ne, kai kuma kana saba ma wanda ya halitta ka, kana taka hai, kana mai kuru, ka faɗi abin da ka ga dama. To kuma dan nema kuru kai a matsayina na bawa, kai ma bawa, to me kai kare na ma mahalicci? To kuma har kana mamakin wani in yi ma? A'a. Wa man anta hatta la ashtari alayka, kai wane ne ma hadda ba zan iya ma wannan kuru ba? Wa anta tashtari ala Allah rabbil alamin, kai kuma gashi kana diran ma Allah, kana tashi kai ma Allah taka haye, ka faɗi abin da ka ga dama. Hajjaj ya ji maganan nan ta bugai, fa qala khallu sabilahu, ya ce ku ƙyale shi kawai, tafi, ku rabu da shi, ƙyale shi. Na'am, ai gaskiya wala kai abin nan Allah sai fitar da kai ta inda ba tsammani. Hajjaj an taba zuwa ma gaban shi ya ce eh, wani ya ce a'a. Ku kalla fa, na taba gaya muku nan, mun karanta ko a wani ko a Ulul Himma ne, na tsammani na manta. Aka ce wani Balarabe ya yi larabci, ya ce ana cewa kaza a larabci. Hajjaj ya ce shi bai taba jin ana cewa kaza a larabci ba. Shi kuma mutumin ne ya ce a larabawan ƙauye na faɗi. Ya ce to ka je ka nemo mana kalman nan, ka nemo mana, ka nemo shaida ce ana faɗin wannan. Ya tafi, ya tafi yana, ya ce in kuma baka dawo ba, baka kawo wannan kalman ba, to kai ma ka san bakin ranka. Ya tafi neman kalma, ya je kawai ya tafi cikin larabawan ƙauye, yana ta neman kalma, yana ta neman kalma, har ya haɗu da wani balarabe da ya gaya mai, ya ce wannan kalma ai sannan na ce har wajen yara ma suna amfani da ita, an santa a larabci. Ya buge da murna. Sai kuma ya ji labarin Hajjaji ya mutu. Ya ce to shi ya rasa wanda zai murna ciki, ya murnan samo kalman nan ko ya murnan mutuwan Hajjaji. Wannan kuma aka ce ya zo da mutane guda biyu ko su kuma guda biyu, ya tambaye shi, ya ce mashi ya suna abin ne ma na mance. Ya ce anta izamiyun am isami? Aka ce shi ko ya sa Hajjaji mutuwa. Ya ce to Hajjaji ya zo ya tambaye shi kalma, aka ce kai isami ne ko izami? Aka ce isami, izami. Shi da ya ce shi da ya san kalmomi. Da aka zo gaban Hajjaji ya ce anta isami au izami? Abinda ake nufi, akwai mutumin da shi a shirye yake ya tsayu da kan shi, ya yi ƙoƙari wajen neman adali abin nan ɗin kan shi ya nemi rayuwa. Akwai wanda shi kuma sai dai ya jingina jikin mutane sannan ya rayu. Shi baya neman na kanshi, sai dai ya jingina jikin mutane. To shine shi sai ya zo gaban Hajjaj, sai aka tambaye shi, duk wanda ya fassara abin ya gane ana mai kyauta. Sai in ka gane, in ka san menene isami, ka zaɓa isami ne kai ko izami, sai ma kyauta, in ba aka baka sha takobi. Shi kuma wannan aka zo da shi, ya rasa wanda zai ɗauka ciki. Sai kawai sai ya ce, aka ce kai isami ne ko izami? Sai ya ce ina ana isamiyun izamiyun kuma. Sai Hajjaji ya dariya ya ce a'a, to ya za a yi ka zama haka? Ya ce oho, shi dai bai san isami ba, bai san izami ba, amma ya san ciki akwai wanda kake so, akwai wanda ba ka so, to kowane kawai ka ɗauka. Ya kyau, ya dariya ya zama na.
Shi da ya ce mai haka, sai Hajjaj sai hankalin shi sai ya tunanin duka ya haɗa ne, domin Nizami shi ne wanda ya shugabanci da sanadin iyayen shi. Nizami kuma shi ne ma da sai tunanin to duka shi ya haɗa iyayen shi shugabanni ne kuma shi ma haka.
Ai shi lokacin so yake kawai dai ya gane.
Sai baya daga baya sai ya ce
Shi dai cewa ya san dai ni dai na san akwai kalmar da kake so ciki, akwai wadda baka so, akwai wadda kake so a faɗi ma kai murna, akwai wadda baka so kai murna da ita. To don haka ni kuma ban san wacce kake so ba, don haka ni sai na haɗa ma na ce kawai isami izami duka kowane ma kawai ana iya ɗaukar waɗannan, shikenan. Kai ko dai ka samo daga can ko ka samu daga rana tsaka, da haka abu da ne. To shine yasa yana dariya ne shi, ai baya dariya. To amma da yasa shi yayi dariyan nan yanzu, shi wannan sai ya sha, shi bai mutu ba. Na?
Sarki da ka ba mu labari ya ce to ya yi belin mutum, ya ka je ka dawo.
Eh.
To shine wannan daidai wurin shi ma wancan.
Wanda ya ce baya afuwa, wanda ya ce rana biyu gare ko?
Akwai ranar da zai yi.
Akwai ranar mutuwa, akwai ranar kyauta.
To dai gashi nan, saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Aka ce ra'ahum ya'buduna al, ina na koma ma? Eh, na koma ba, na tafi wani wuri ne. Saboda haka shi dai aka ce gashi nan abun nan ɗinsu. Wa man a'zam, yace wannan, faqala khallu sabilahu. Wa min a'zami dhunubil hajjaj ay qatlihi lil imam rabbani, yana daga cikin mafi girman zunuban Hajjaj wanda ba a manta da shi, yadda ya kashe wannan jagora bawan Allah Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu. Kun san shi yasa aka kashe shi. Qala Ibnu Kathir, qala lahu al-Hajjaj wallahi la'aqtulannaka. Shi Hajjaj ya gaya ma wannan shi Sa'id bin Jubair kai tsaye, ya ce masa wallahi sai na kashe ka. Shi kuma ya ce qala inni idan la sa'idun kama sammadni ummi. Ya ce in kau har ka kashe ni, to lallai suna na ya tabbata sunan da mama na ta raɗa min cewa suna na Sa'id, to na tabbata Sa'id ɗin kenan, domin na rabauta tun da ka kashe ni ban ma komai ba. Ya fito ku je yadda suke Malam Sani haka ya gaya masa, kuma ya san ba wasa ake ba, domin a lokacin Hajjaj ba an kai lokacin da za a zo da mutum a datse shi sai an gama a ce wawa mai ma yayi ne. Saboda haka kafin kai gama magana an gama shimfiɗa fatan sare ka ba, in aka zo da kai gaban shi kafin a gama magana to an gama shimfiɗa fatar da za a datse mutum kai don kada jini ya ɓata masa wuri. Mai takobi na tsaye ake ma magana, ko dai Allah ya taimake ka ka sha ko kuma shikenan. Saboda haka shi wannan da aka gaya masa aka ce wallahi la'aqtulannaka, shi kuma ya ce in dai ka kashe ni inni idan la sa'idun, to shikenan na tabbata da suna na Sa'id kama sammadni ummi, kamar yadda mama na ta saban suna Sa'id. Qala faqatalahu, kuma wannan bai sa ya ƙyale shi ba, ya ko kashe shi. Falam yalbath al-Hajjaj ba'dahu illa 40 yawman. Shi kuma Hajjaj bayan da ya kashe Sa'id ɗin bin Jubair, shi ma bai ƙara tsawon zamani, kwana 40 yayi bayan nan. Wa kana idza nama yarahu fil manam, kuma duk sanda ya kwanta bacci tun daga radda ya sa aka kashe shi sai ya gan shi ya taho mai a mafarki, ya ji tsoro, ya akhudhu bi jami'i thawbihi, ya ci kunkume shi a wuya, ya kama shi ya shaƙe, yana riƙe da shi yana cewa ya adu wallah fi ma qatalani, ya maƙiyin Allah saboda me ka kashe ni. To kaga wannan mutuwa ai ta kusa Malam Sani, a kashe mutum kwana 40 kafin tun daga radda kashe shi kullun sai ka gan shi a mafarki ya ci kume ma wuya, ya shaƙe shi a wuya ya ce adu wallah lima qataltani, saboda me ka kashe ni. Saboda haka Hajjaj tun daga lokacin da ya kashe Sa'id bin Jubair bai ƙara zama lafiya ba, bai ƙara runtsa da daddare bacci ba. Saboda haka taba bayan Allah ba wasa ba ne. Kuma ku duba shi yana ma da wani abu kenan, ballantana haka kawai mutum ya tashi ya samu wani bawa Allah ya je ya kashe wai dai ya samu kuɗi. Wallahi kuɗin nan ba za su yi mai daɗi ba, ko bi ya ansa ba zai mai daɗi ba. Shi yasa kullum muke addu'a wanda Allah ya jarraba aka samu wannan masifa shedan ya ja shi ka, muna fata Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Masu irin waɗannan miyagun ayyuka Allah ya fahimtar da su, su ma su gane abin nan da suke ba daidai ba ne su bari. Dan uwanmu ne, ba ma so mutum ya mutu akan wannan mummunan ɓanna. Saboda haka kun ji, saboda haka daga nan bai ƙara runtsa da daddare ba sai ga Sa'id bin Jubair yana cewa Allah abin nan, fa yaqulu al-Hajjaj mali wali Sa'id bin Jubair, mi ya hada ni da wannan bawan Allah ne, menene ya hada ni da shi, ya dame ni. Mali wali Sa'id bin Jubair, yana nan cikin abun nan din su al-Bidaya wan Nihaya. Walamma mata al-Hajjaj, yayin da Hajjaj ya mutu aka sanar kuwa bayan ya kashe Sa'id bin Jubair da kwana 40, sajada al-Hasan al-Basri shukran lillah. Hasan al-Basri sai da ya faɗi ya sujada saboda gode ma Allah. Kun ga ai wannan ya nuna mummuna abu. Wa qala Allahumma, ya ce amattahu fa ko Allahumma ko minaku, ya ce amattahu fa dhahaba anna mi sunnatahu. Ya Allah ka kashe wannan mutum, ya Allah ka tafiyar mana da duk wani abu da ya koyar, duk wani abu da yayi, da wani abu nashi, Allah ka tafiyar mana da shi, kada ma a zo a samu wanda zai kwaikwaye shi ya mana wannan mummuna aiki. Walamma ukhbira Ibrahim an-Nukhai bi mautihi, yayin da aka ba Ibrahim an-Nukhai labari da cewa Hajjaj ya mutu, baka min al-farahi, shi ma sai da ya kukan murna. Ta annaba mu da Allah gagai ka Allah ya sauƙaƙe mana wannan musiba. Aga wannan abu bai ba.
Muna tambaya, to shi Sayyidina Umar me yasa bai hana shi ba?
Bai hana shi mi ba.
Ya kai mutum yana kashe mutane a bashi.
To, na?
To ai lokaci ko ma shi ya naɗa shi dai Abdullahi. To ka dai jima cewa ba Umar ya naɗa shi ba, Abdullahi bin Marwan ya naɗa shi lokacin su Umar sun tafi tuntuni. Eh, ku dai kaje ku da. To ni dai ai kada mu gardama, ku tsaya kawai ku ji a ji wannan a bari nan, kowa ya koma ya dubo nashi. To wani yanzu dai ku dare ku gane kawai abin da aka ce dai, inda zalunci ne kowa ya yi ba kyau, in kuma mutum ya yi daidai kowa dai ne ya yi kyau, shi ke da tsaya nan, kada ya gardama, kowa ya je nemo nashi, ya je duba ya gani, ya je koma baya. Na tabi'i ba tabi'i ne, nesa nesa can ina su ba sahabi ba ne. Amma kai abin da za ka kalla da rikicin da duk aka yi ta yi da abin nan ɗinsu, kai da so kake an ci gaba da gardama an ci a bari ko? A'a, wa je karanta nashi, bari ko mu karasa. Walamma akhbara Ibrahim an-Nukhai ay bi mautihi baka min al-farah. Ai abin da zaka riƙa kallo da zaka yi ta kallon abun nan din, yanzu kana ganin su Hasan al-Basri bai tarar da su Umar ba. Eh, to Hajjaj kuma ba yana gaba da su wajen abun nan ba, har aka samu matsayin, har aka bashi, haka ga Hasan al-Basri din sun damu da masifan abun nan din su ba. So duk wannan abun kawai abin da dai za mu kalla, Hajjaj ɗin nan ko ma wane ne dai, abin da ke ake da shi akwai da kirki, akwai na rashin kirki, akwai halin da yayi na abu, amma dai ba a ce an yi abin da za su ce kafirci ne ba. So mu ban ma Allah al'amarin kawai, kada dai mutum ya zalunci kawai, mutum ya yi ƙoƙari ya abin da zai iya yi, abin da ka gano daidai ne ka yi, wanda ka gano ba daidai ba ne ka bari. Kuma ba wanda zai kuɓuta inda ya yi shugabanci sai dai an je can. Sau da haka ko ka yi iya ƙoƙarinka wani ba ka yi mai daidai ba, sadda ka yi wani abin daidai ko a gidanku ne wani ma ba ka yi mai daidai ba, tunda wani za ka ba da wani matsayin da shi ba haka yake so ba, shi ma zai kawo ma wani ya ce ka bashi, so yake ka bashi, kai kuma ka ga bai yi ba ka ki, dan gidanku ne sai ya koma gefe ya zage ka, ya ce ya kawo ma mutum mai kirki ka bashi kaki, kai kuma a wurinka mutumin kirki ne, to amma shi yake so. Duk dai kawai kana maganar shugabanci ya ɗakin ka ne ko shagon ka shine sai ka kasa gane rikicin, amma shugabanci na al'umma na jiha ko na ƙasa, masifar shi da take ciki ba ƙarami ba ne, wanda ma ya riƙe shi bai faɗi ba ka ɗaga mai hannu cewa Allah ma ya taimakai. Wallahi mutumin da ya riƙe jiha ka gan shi yana yawo lafiya lau, yana riƙe, ka ga yana wuntsila ya wuntsila wuntsila ba, to kama gode kawai ka san wannan ma Allah ya taimakai. Wani abun nashi guda ɗayan kai sati guda kana yin shi, wallahi mutu sai ka kwanta asibiti. Ba za a gane abun ba ne kawai. Wa min mawa'izil Hajjaj inna Allah khalaqa Adam wa dhurriyyatahu min al-ard. Yana daga cikin abin da yake na wa'azi, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam da zuriyarsa daga ƙasa. Fa amshahum ala dhahriha, ya tafiyar da su akan doron ƙasan. Fa akalu thimaraha, suka ci 'ya'yan itatuwan. Wa sharabu anharaha, suka sha ruwa. Wa hataku ko wa hatakuha bil masahi wal murur, suka zo mutane suka dinga keta ƙasan nan suna da fartanya suna noma, su noma su noma, sannan su bi bisa su yi tafi. Bil masahi, can masahi kun gan shi nan fa'uz da gaturan su da abubuwan sara su sassara su yi. Wal murur al mashi ala zahriha, suka yi ta tafiya. Wannan kyauta ce. Thumma adala Allahu al-arda minhum, sannan Allah ya sauƙaƙa masu ƙasa ya koma gaba ɗaya kuma ta zama nan za su koma. Faraddahum ilaiha, can za su koma bayan sun mutu. Fa akalat luhumahum, ƙasa ta zo ta cinye naman su. Bayan da su ne suka yi gini akan ƙasa suka yi doro, kai kaga mutum kawai in ya zo ya samu fili ya ce wannan filin shi ne, sai ya sa mala ai ta gabtar ƙasa nan ba abin da ya dame, ai ta tona rami, ai ta tona rami, ai ta tona rami, a gina mai abin da yake so ciki, ya hau can saman ta ya ta bacci. Wata rana ana nan ana kwana ana tashi, ana kwana tashi, wata rana sai a sauko da shi daga saman nan inda ya sassaban nan, a koma a cire shi daga nan, sai a ji a samu wani ɗan kurkurun rami a ce ga kayan kina, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shikenan an gama. Zaka ga mutum yanzu a masallaci wani lokaci kawai in ya zo da gangan, kuma mutum ya san ya kai ya mallaki waya, ya kai ya mallaki tufafi mai abun nan ba, amma wai bai san ya mallaki darduma ba, kuma ya san bai zuwa masallaci da wuri. Maimakon tun da ka san baka mallaki, baka yi saka mallaki darduma ba, to in ka zo masallaci ko ina kawai da an tada sallah ba ko ina sai ka faɗi ba kawai ta sallaka ba, kawai ƙasa ne ba, me matsalarka? To amma sai mutum ya koma yana dudduba kayan shi, yana duba ƙasan, ya faɗi ƙasa ya ɓata kayan nan.
To me yasa baka sai darduma ba? In kuma wani zo da darduma shi ya tada ta tsaye, ka ce mutane mugaye, wai mutum ya zo da darduma maimakon ya gitta ta dan uwan shi ya hau. To kai mahaukaci ne ai, saboda me zai gitta darduma shi kawo? Ya miƙe ta ya hau abun shi kadai, tunda kai mahaukaci ne, ya bari mahaukaci ya zo kusa da shi. Kai inda kana da hankali, me yasa baka tanaji darduma ba, kai ma ka zo wani ya hau? Kai ma ka zo da taka wani ya hau mana. To amma da yake kai mahaukaci ne, to in ya zo ya shimfiɗa darduma sai ya shimfiɗa mahaukaci ya hau gefe, ya miƙe abun shi. Tunda to in mutum na da hankali ya san yana sallah, a zo gidan shi a ce an rasa darduma, tunda ya san cewa zai riƙa zuwa masallaci da ita kuma bai zai iya zuwa ba zai iya zama ƙasa ba, sai darduma, tunda ya sai waya ya sa aljihu, ko waya ko bi ko da kai da matarka ba ku buga waya ɗaya. In ko ka ga waya aro akai, da Allah ban aron waya ka nan in buga, in ba ga nawa baka ce naki. Amma ba ku biyu ke da ita ba wayan, ta sa sim ɗaya, kai ma ka sa sim, in an kira ka ce ga naki, in an kira ka ce ga nata. Ko kai ko kaɗai ne ɗan Borno kai da ita? Ko ko sai ka kasa sayan darduma. Darduman nawa take in ka hada ta da kuɗin waya? Da wuya yanzu a ce ma akwai wayar da take daidai kuɗin su darduma, sai dai in darduma babba ce, kai ka je can nesa nesa. To amma ka so darduma sai ka je masallaci kai ta dube dube, ka riƙa cewa mutane mutanen banza, yanzu mutane an waye gari ba su da kirki. Wai mutum ya zo masallaci ya shimfiɗa darduma ya bari ka hau, sai ya miƙar da ya ta tsaye. Kai ba aukaci ne kai, saboda me zai yadda ya zo na maukaci ya zo na kusa da shi? Da kana da hankali kai ma sai dai ka ga ai akwai masu hankalin da in sun zo, wannan ya zo da tashi, wannan ya zo da tashi, wannan ya zo da tashi, saboda ma suna da faɗi sai a tattada tsaitsayen har sai ka ga an ba fili da yawa, wanda ma ya zo ma wani sai dai aje tashi, ga ya zo da ita ma ba wurin shimfiɗa, saboda an shimfiɗa wasu da ba ku taɓa gani ba. To amma wannan ya ƙi zuwa, wannan ya ƙi zuwa, kai ba mahaukaci ba ne? Saboda me za a baka? Kai sallah a ƙasa. To amma in baka yi ba ka tsaya, wani sai ya tsaya har ya rasa raka'a ɗaya saboda bai jira yana dube-dube wa zai zo da darduma su hau. To saboda haka in an tashi kuma a gama komi da komi, ƙasan nan a tona ta a rufe ka, ba ma shimfiɗan rana, ba ma fulo gare ta ba, babu wani ciko, ba wani abu, haka za a sassaƙe ƙasan a zuba. Wani lokaci ma an zo taka ta burbuso ta zuzzubo ma, tun lokacin ma ba gama rufewa ba, ba filo, ba matashi, ba komi, ba komi. Wata ran ana gamawa, wata ran ana saka ka ana ruwa, sai ai sauri sauri a ce da Allah ai sauri a gama, an kusa fara ruwa fa. Ba a ci a ɗauki gawai a koma da ita za a fara ruwa. Abinda ake ƙoƙari su yi sauri su gama su baro ka wurin ko su baro ki wurin, ai ta zabga ruwa. Ka tuno da wurin kwanan mutum jiya yana can sama sama ƙololuwa, wani sai da aka yi wayo aka sauko da shi daga saman nan, amma yau yana makabarta ana laftar ruwa, ƙarshen ta kuma bai je da komi ba, ba laima, ba komi, ba komi. Ko ana sa su a ce ga lema an ji ruwa, ko ga wasu 'yan kuɗi, ko ga wani ɗan turare. Ni babban abin da yake damuna turare. Wallahi wani lokaci mutum ya zo mutuwa, mun sha gani ko ji, sai ka ga an zo turare ma in za a fesa mai sai a ce a duba cikin turaruka a gani akwai wanda ya buɗe, kada ya ɓanna a buɗe sabo bai buɗe ba, buɗe ba. Sai a laluba laluba ga wanda ka buɗe ɗan tsoho tsoho, sai a ɗauko a feffesa fes fes, a ƙaro wani ci a'a kada ya ɓanna tunda bai buɗe ba na to dama san mai za a mana feffesa kawai a ce a aje sauran tunda bai buɗe ba. Da an gaba wanda ba buɗe ba, ca za a yi ba wanda aka buɗe, ko dai za a an so wajen iyalin shi ne wanda aka buɗe. Waɗannan kada a ɓata su, bai buɗe su ba ai, kada a yi ɓanna. Ta a tattara a tattara a tattara a sauko da mutum, a tattara cikin gida a sauko da shi, a tattara a tattara a nan naɗe a kai makabarta. In Allah ya ga dama irin yanzu ne malam, tun da daddare ruwa, da safe ruwa, da ai ta ruwa, a munin ruwa, kana can ciki ko kina can ciki, sai abu uku kawai su kaɗai ne. Shi sa muka ce wani da ya zauna wajen wani malami suka yi shekara kaza yana koya mai karatu, ya ce shekarar ka yau kaza kenan kana koyon karatu, mai ka koya? Ya ce na koyi abu takwas. Na ɗaya daga ciki ya ce na gano duk yadda ka zauna a duniyan nan da mutane, kuka so juna, kuka yi ƙaunar juna, kuka so kaza kaza, duk abin da ka so, duk abin da ya so ka, wallahi ranar da ka shiga makabarta kun rabu da shi, sai abu ɗaya. Abu ɗayan nan shi zai yadda ya bi ka makabarta kuma ya tsaya tsayin daka ya ga sai ya ƙwace ka a wannan wurin, shine al'amalu salih, shine aiki na ƙwarai.
Shi yasa yanzu na yadda kowa na jefar da komi, babban abin da ke gabana me zan samu in yi kafin wannan rana na aiki na ƙwarai. Haka ya ce takwas ne, ku nemo bakwai ɗin. Saboda haka kun ji wannan. Naka wannan shine abin nan ɗinsu. Naka aka ce ga yadda yi, ya ce saboda haka ya cakume shi, wa ya ƙulu ya adu wallah fi maqataltani. Na koma baya ma koma wa'iz nake karantawa. Wa fa akalat luhumahum, za ta cinye naman su, thumma akalu thimara kama akalu thimaraha, kamar yadda su ma suka ci 'ya'yan itatuwan. 'Ya'yan itatuwan nan da ƙasa ke fitowa, mu ci mu shanye, mu ci mu shanye, to ita ma za ta rama. Ranar da aka shiga kabari za ta cinye naman nan na mutum, ta haɗiye mutum kamar yadda shi ma ya sha 'ya'yan itatuwan nan. Wa sharibat dima'ahum, sannan ta shanye jinin mutum, a tsotse jinin nan gaba ɗaya, kama sharibu anharaha, kamar yadda suka sha ruwa, an sha ruwa nan, an sha nono, an sha zuma, an sha wane ne, duk wannan kayan da aka sha asalin su dai ƙasa, to ƙasa ma za ta shanye jinin kowa kamar yadda aka shanye. Wa qata'atuhum fi ajwafiha, ta yayyanke su a cikin cikin ta can ciki inda za ta gutsutsura su guntu guntu, kowa ya rugu-rugu. Wa farraqat awsalahum, ta rarraba gabobin su, kowa gaba shi can, a nemo can, a nemo can, a nemo can, kama hatakuha bil masahi wal murur, kamar yadda su ma suka riƙa fatattaka ƙasa da gatura, fatattaka ƙasa da fartanyoyi, aka yi ta noma, a noma ta nan, a noma ta nan, a noma ta nan, a noma ta nan, can ai dankali, can ai gyaɗa, can ai kaza, can ai kaza, can ai walihan, can ai dankali, can ai duk ko ina gonan kala kala, an yi mata shuke-shuke daban-daban, kowa ya keta inda ya ga dama. Hudan ma kala-kala ake mata, hudan walihan da ta dankali daban-daban ne, duka kowane da irin nashi, hudan gyaɗa, hudan waye, hudan masara, hudan kowane da yanayin hudar da ake mai. To ba aka fatattaka ta ba, aka yi mata huda, hudar doya, hudan wani, kowane da irin shi, hudan wake, duka ba iri ɗaya ba ne, kowane da irin. Da an zo yin ta wanda ya sani ya san nan wake za sa, da an yi wannan ya san ta dankali ne, da an yi wannan ya san ta gyaɗa ce, kowace an fatattaka ƙasa ko ina. Ita ma ka za ta fatattaka mutane. In za ka taka fa ko za ka yi hanya, idan yanzu ka sai fili, wake gaya ma inda za ka yi gate, kai ke keta shi, wake gaya ma inda za ka yi ɗakuna, kai ke ketawa, ka sa a yi ma zane, in ka ga dama ka yi ta gabas, in ka ga dama ka yi ta yamma, in ka ga dama ka yi ta arewa, ka kyakketa ta, ka yayyaga ta, ka zuzzuba wanda za ka zuzzuba, ka tattaka inda kake so, ita ma haka za ta rama. Intaha. Shi fa ya faɗi wannan. Fa kaifa bika ya Hajjaj, to kaifa yanzu da ka faɗi kai wannan. Wa qad qatalta ibnu hawari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hafidar Siddiq, gashi kuma kai ka kashe wato wannan dan gidan wannan da aka ce hawari, an ce hawari hadhihi al-umma Zubair bin al-Awwam, to dan shi kuma ka kashe Abdullahi bin Zubair, shi kuma jika ne wajen manzon Allah, wajen Abubakar Siddiq. Wa qatalta Sa'id bin Jubair, duka ya za a yi da kai da kai wannan ya fito ko? To wannan shine ƙarshen wannan abun nan din mu. Bashi da na so mu yi wannan sai mu gama littafin gobe. Ku yi haƙuri mu gama wannan ko? Na so muke mu gama gobe. Saura biyu, saura khitama, adala na ɗaya 33 da khitam. In kuma kun gaji a bari haka nan, gobe na riƙe ku, in ban riƙe ku yau ba, kaga gobe sai a yi dawa da gaba. Na? Sai a ƙara sako? To an tsaya. Tala 62 an tsaya nan. To, a tsaya nan. In ƙaddara Allahu lana al-baqago. Eh ɗan Borno, ka ce a tashi ko? Na? Borno. Malam Sani, ina adda mu ne baka ba mu ba yanzu, mun baka kwana nawa muka ba dan Borno ya ce baka kwana kaza, biya yanzu, biya kawai. Malam Sani, chairman. Wa alaikum salam. Kawo mana wajibul manzil. Eh? Waccan ɗayan. Waccan. Wadda aka ba da kwanan nan. Eh? Ko ɗaya ba kai ba kenan. Wadda duk ta zo ma to. Eh. Eh? To yi ta. Na? Yi ta to. Na?
An ce ka yi to, kai nake jira.
To, bari yi ta.
To yi bismillah. A bari sai gobe, dama ran nan kai kace sai dai ka waki, kai dai ka fanso shi yau, kai kace a bari sai gobe, kuma daga gobe gobe nawa aka yi? Gobe za ka bada a madadin shi? Kai yanzu ma kai ba ta kan makamance, kawo taka tara nan da kai. To biya mu ji. A hop. To buɗuwa za ka yi ka garanta? To bismillah. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.